Da ilimi, in kwakwalwarka na baka sako daidai, kai ka san duk wanda ya kera abu ya ce ga user manual nashi, sannan wani ya zo ce ma kai ina ba haka nan ba za ka yi ta mutum ba, sai ba dole sai ka yi cajin waya kada wutar ne ba kaza kaza, matar ka ta kura wuta ga waya da ciki da ta ɗau zafi shi kenan a ci gaba da ka ga an samu matsala. Wanda ya ce haka mai ya zata ce to kaka ne ba so mota da saka shi ba ka cika mota kada su mota ba ta zuwa goyi don abin da ya gaya ma ya saba wanda suka yi mota kuma suka ce a sa mata ko a canza mace ta mutum foyin a sa kerosene, ina za ta tafi? Ba ta zuwa ko ina. Ko mai aiki da fetur a ce ka sa mata gas, ko mai aiki da gas a ce ka sa fetur, ina za ta tafi? Ba ta zuwa ko ina. Kuma wannan ba ma mai yin wannan. Kafirai sun tsara abubuwansu a ce ma ga user manual, ka karanta ka gani, in ka kula da shi abin nan da ka sai zai yi karko. To sannan shi ko Allah ya halitta mu ya tsara mana komai ya ce ga Qur'ani da sunna su ne user manual na mu kwamfe su zai kare lafiya, a ce wai a wannan kawai ne, ci baya ne. A inda gaske ne wanda duk yayi abinci ga yadda ake yi abin nan a zauna lafiya ya kare lafiya da shi, ka fara fatali da abin da ka sai waɗanda kafirai turawa fitsararru suka ce ga zaman nan muka kayi fatali da wannan abin, to sai mu yadda eh haka ne. To sai ka zo ka yi mai user manual na Allah shi ma shi ka yi ka kusa da shi sai ka yi wannan, kaga ba zai yi ba. To ne irin rashin tunani ne wanda ya yi mutane ya ce ba a kaza, kuma wanda duk ya yi kaza da abin da za a yi shi, wanda ya saci kayan wani sun kai rubu dinar, ko kuma abu ne wanda idanu mutane suna daga idanu gare shi, ga shaida a yanke mai tafin hannun shi, ka ce ba ta sai tuwa fiye da tausayi, ka ce an yi tsanani wa tsara wasu ta. Malamai su suna faɗa ne kawai, alƙalan musulunci suna zartar da abin ne kawai. Manzan Allah ma shari'a ba ta shi bace, aiko shi aka yi da ita. In ka ce an tsananta, kana magana ne da Allah, Allah ya ce Allah. In ka ce ba nasiba ciki, da Allah ka kai. In ka ce ka ai wannan ba human right, ba kula da human right, kana magana ne da wanda ya halicci su human beings. Kaga illa ce ba, kaga rashin tunani ne. Ko ba ka da ilimi, malamin kwakwalwarka na ba ka sako daidai, dole ne abin da aka tsara a shari'a za ka rusuna ba za ka ce eh akwai iri ne a duniyance, na gani kaza kaza ne, kaza kaza ne. Kaga dole ka tsaya. Allah madaukakin sarki ya tsare. To mu rinka lura da wannan abubuwa. Eh, ko kana aiki a ma'aikatar human rights, ka san magana da kake yi kuma ka san abin da kake yi. Ba laifi ba ne ka nemi aiki ko ina ka rasa, can ka samu aiki, lalura ce da a ce ɓarawo kake, to ka je ka riƙa aiki. Kana sane da abin nan da aka yi wanda ya saba ma addini a ranka, kana sane ba daidai ba ne. Amma dai yanzu lalura ta sa kana dole ka je kana sata, kana fashi da makami, kana bugewa ka shure ka amshi, to sai ka je nan inda kana nan kana aiki, kana jin saƙon Allah kake, kana istighfari, kuma kana neman wani aiki, in ya samu za ka koma da shi. Kaga yanzu babu matsala. Amma daga sanda ka shiga a irin wannan ma'aikata kake ji ina abin da Allah da manzo suka ce a yi, wallahi ba daidai ba ne, an wuce wannan a wannan zamani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ce ta zo daga gare ka. Allah madaukakin sarki ya sani. Mala ya ce to zaka ji wasu suna irin waɗannan maganganu ɗin, kuma zaka ji suna ƙara cewa annahu zalama mar'ata hukuka. Zaka suna cewa musulunci ya zalunci mace ga haƙoƙanta. Subhanallah. Wa annahu zalama al-mar'ata huquqaha. Addinin musulunci ya zalunci mace a haƙoƙanta. To kai addinin musulunci da kake wannan magana na wane ne? Na malamin unguwarku ne ko limamin shi ne? Addinin musulunci na Allah ne ba. Kuma waɗannan tsare-tsare dokokin da ka ga an azama mata tun daga A har zuwa Z daga wurin Allah suka fito. Manzan Allah ɗan iya sako ne. Su ma malamai ɗan da abin da manzon Allah ya ƙida ne ida rashin tsari. To lokacin da kake cewa ai an zalunci mace, kana magana ne da Allah.
Kana cewa ne Allah ya zalunci mata ga haƙoƙansu. Kuma babu wani zalunci ce, za ka ji wasu haka suke faɗa. Ta yaya? Haisu abaha talaq, wai yayin da musulunci, addinin musulunci ya halatta saki, wa ta'addudar abin nan zaujat, da kuma abin nan halattawa da musulunci ya yi na a yawaita abin nan, a yawaita mata, wa ta'addudar zaujat, da yawaita mata. Kadiba misalai ne ma da ke ba mu na masu cewa musulunci ya zalunci mace ga haƙoƙanta. Haisu abaha talaqa wa ta'addudar zawjat, yayin da musulunci ya halatta saki kuma ya ba da dama a yawaita mata. To yayi wannan, Allah ya wannan, Allah ne azalimi? Allah ce. Ka aje hankali kamar duk abin da ka karanta wannan ilimin duniya, in ka sa shi a musulunci, wallahi cibi guda ne aka tsakura mu cikin ci bai bai guda miliyan 1. A musulunci muna da miliyan 1 cikin da kake da ɗaya. Ka sani abokan da kake yi, in littafin ga aka samu a matsayin masu digiri, za a taɓa farko ne, a taɓa tsakiya, sai a koma ƙarshe, an gane. Ka sani boko a musulunci min ibada ne na kalami haka ake. Ka ko muna muke da boko ake daga farko har ƙarshe. Ka gane? Wani lokaci turawan Amerika sun je Saudiya, sun kai ziyara a jami'atul Islamiyya shekaru da jimawa, cewa suna son a nuna musu syllabus wanda ake karatu da su. Syllabus maktaba shamila kawai ta nuna musu tafiyar mujalladai, aka ce wannan ake da wani tsakura ake ba kuma littafi suke a ƙarshe, a ce mutum ya gane littafi. Ba ka takarda ce kana digiri na kasa na larabci, kuma an zo an ce a sa littattafan adab daga zuhudu ɗan biyar zuwa Maqamatul Hariri, ba ka iya tarbiyyar ka karanta ta. Da an zo an ce a sa littattafai na Arabiya na hau daga kaza zuwa kaza, ba za ka iya ba. To me ka karanta? Ɗan ciki. To malai ce ka wasu haka suke ce. To kai yanzu ba da dama a yi saki shi ne tauye mace? Ai ba tauye mace ba ne. An sake mata ne, an sonce mata igiya ne domin mara ta taimi ta fi tsara. Mu ba kangi muke da ba addini a ce auren zobe, don haka duk wani da mace ke sha hannun miji, she has no way out. Kawai shi ke nan sai duk wanda take sha ya buga kanta a gina, ya kwashi kayan ta, ya sai suwa, ya ɗauko wata, ya yi zina da wata a ɗakinta tana gani, komai ne ba za a yi. Ya ɗauki ɗiyar ta je ya sai suwa, ya yi ma ɗiya ta yi fyaɗe tana gani, ba dai za ta je ko ina ba. Kuma a musulunci ba Allah ba zalimi ba ne. Kai awwawa. Tun karon farko ka ƙi tsayi ka san abin da an ka halicce ka don shi, ka kama daji kana ta shirme, sai ka zama kare cikin karnukan turawan duniya. Mu ai ba da dama aka yi mace ta fi tsara, shi ma namijin da ya samu matar da ba ta san Allah ba, an ba shi dama ne ya samu mazauna. Wata matar haka take, kafira ce, mushrika ce, sai ta je wajen bokaye a tattanke mijinta, ko uwa shi da uba shi sun ka ce yayi, wallahi baya yi, sai matar ta ce. To wannan ba zalunci ba ne kuma a ce irin wannan mata miji bai da mazauna ga ita sai ran da ya mutu? Ya ga ga wani da saboda akwai mazauna da dangi sun lura sun gano wani da wancan ba banza ba, sai a yi mai sace suka sake ta. Baka sake ta ba, ka gane duk gaba ɗaya mu ga uwa, ga uba, ga kanni, ga gogganni, ga kawai su ta kuma ba ba ta ba sa sake ta, ƙarya ne. Kuma sai ya mutu yana rabuwa da ita 'yan shekaru, sai ya ga duk cututtukan da ya kawo ma, kullum rashin lafiya, kullum test, sai ya ga ya dawo kuma muhalkan da yake yana ta ihu daga dawo shi ɗan aljanna na tare shi, sihiri aka yi mishi. An ba shi ya ci laya a filo, laya wurin alwala, laya wurin kwana, ko ina laya. Sai ya gano ai kaza. Matar tana cin wani a hannun mijinta, sai ta je ta kai ma alƙali, alƙali ya bincika, ga shi na ce kaza na ce shi ne. Daga yau ko ka bari ko in ka sake marinta, zan raba aure. Ko baiwa kake ba za ka mare ta ba, balle matar aure. Wannan masoyiyar ka ce, abokiyar ka ce, mai biya ma buƙatar ka ce.
Daga nan sai mace ta samu saka can da wani ta motsa left and right, kai yau kai yau. In kin ƙara zan ƙara miki, sai ta soke kai kawai. Kai baiwa ce ta aure aka baka. Ka je ka sha giyar ka, kana taɗi da ɗaukatawa kan teburi, ko kwalba dozin guda ka sha za ka mari barkar ka ba kwato. Amma da ka sha kwalba guda ka zo ka mari uwar ɗiyarka, mari uku, ɗiyarta na kallo da jikoki. Kuma a sa ido a ce haka yake aure. Musulunci addini ne na daidai, sai ka ga alƙali ya ja ma layi. Ko mai unguwa ya ce da yau, in kana son matarka ka zauna da lafiya, in ba ka son ta ka sake ta, in ka sake marinta za ta rama nan kotu, sannan mu sake ta, ta je ta yi aure. Sai ka ga mutum daga sannan ya shiga taitayin shi. Kai mu addinin musulunci an yi daidai. An yi, an yi sulhu ya gagara. Matakin ƙarshe shine aini a saki. Ta je ta nemi irin nata, ya je ya nemi irin nashi, ta je ya nemi irin tashi. Shi kenan. Sai da ya gaji da tana ta ɓata gwali-gwali tana fita, wani ya je ya samu wanda ya kaso, ya sai mata gida, ya sai mata mota, ya kai ta Makka, ya cika mata kan kuɗi. Sanda ta rena wancan, komi ya yi ba ta gani, ta ci mutuncin shi, ta koshi na iyalai, yana auren wata, sai ta duka ta gode mai, sai ya ce mata ba duka ba, haramun ne. Kare, to amma ina, to su haka suke gani, wai cewa da aka yi a saki mace, wai musulunci ya zalunci mace. Allah ke zalunci, Allah ba ya zalunci. Ko sakin da aka ce a yi Afirka ne, in kaga mutum da ya auri mace ba da komai ya sake ta, shi ma musulunci haramun ne, ba musulunci yake bi, son ran shi yake bi. Musulunci ya hana, annabi ya ce Allah yana kin masu ɗanɗane cikin maza da masu ɗanɗane cikin mata. Mai auren mace bai ya ɗanɗana ɗaya ya saki. Mace da ke biyan namiji ko ya zo ya aure ta tana son shi don ɗaya ta ɗanɗane shi, ta nemi ya rabu da ita, wa'annan Allah na kin su. Musulunci ba haka yake da an motsa a saki, saki shi ne mataki na ƙarshe. To hanyoyin sulhu. Miji da mata ya yi wa'azi taki, ya kaurace taki, ya ba ta kashi taki, ya faɗa wa abokanta takiya, ya faɗa wa danginta taki, dangi ne takiya, malaminta taki, sai ne, to sai a kenan wannan gagaya ce ba ta zaunuwa. In ka ci gaba da zama da ita, duk abin da ka saka kafa ya auku gare ka, kai ka ja maka. Wasu su yayi wannan. Ko kuma wai tun da an ce a ƙara mata, wai wanda musulunci ya zalunci mace. Ba zalunci ba ne, ai akwai hikima cikin ƙari. Ba zalunci ba ne. Ai wa'inda kake gani yanzu mara addini, kafiran da ma fitsararrun musulmai, mutum ya aje mace guda a gida amma yana neman mata a waje, yana da mata farkuna sun kai dozin ɗaya. Yana da girlfriends sun kai rabin dozin. In Kaduna zai je da wanda zai ɗauka, in zai je Abuja da wanda zai ɗauka, bayan ya yi baye baye da ke, ke kina da kina dariya, ai ke miji ki bai auro kowa ba, yana da 'yan mata sun kai rabin dozin. Ta zuwa Kaduna daban, ta zuwa Abuja daban. Kuma shopping ɗin da yake musu baya mai ke da ɗaya. In ya dawo da ita daga Kaduna, abin da zai cika mata jika da shi ya kai ta gidansu, ko rabi ne ba za a kawo. Bai sa abin da ake yi. To kenan da ya zauna waje yana ma wacce irin haka nan, ya kawo ta gaban ki wani a kawo muku kuka kura. Ai ke aka ce ta. Kaga su abin nan da walalli su da suke ta magana turawa ko kafiran a zauna da mace guda, ka neme su ka gani. Suna da 'yan mata da suke zina da su, suna da harkuna, suna da karuwai da suke zina da su, wasu ma mata wasu suke biya. Fitsararrun musulman da suke ta jin daɗin kaza, ai ita tun da take da alhaji, tun da nake da honorable, tun da nake da ustazu, har yau bai sake min kaza ba, yana da yarinya budurwa gare shi. To me hankali, ba cinya ba kafa baya. Ai da a ce mijin kina neman mata wuri, gara a ce ku kuke cikin gida baya neman mata. Ke da kanki a ce to hajiya zaɓi a baki ke ne sai ran da aka mutu. Amma ba zai aje farka guda uku. Ko kuma a ƙaro miki su uku a yi aure, bai sake kallon wata mata ko kallon shi a wani kike so, ai ko babu addinin musulunci ke ma za ki a kawo su. Daga nan idanu ne ya zama kamar ko ta biya mace. Su ba sa abin da ake bari ko duk ƙarya ce abin da suke yi, matan musulmai suke so su suka don su ki zama aure, su rinka fita a titi, don in mata suna kai kawo a titi, a wani ya cimma al'ummar da wannan abu yake faruwa cikin su. Shi yasa kaga suna ta wa'annan abubuwa. Duk jama'ar da matan su yadda maza ke kai kawo haka suke, matsala ta same su.
Kuma ka lura ka gani, ka lura lokacin kafin nan da lokacin yanzu. Kuma shekara 30, 40, ka ce mai ya gaya ma yadda duniya ta kwanci gobe lafiya lau da yanzu, sai ce ma ai yanzu wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya lau, ba wanda ya san abin da ake yi, ba wanda ya san abin da ake yi. Kowa hankali shi kwanci. Kowa wuri aka yi bayani aka kai ta gida, sai ta yi wajen wata tana kwana ɗakin sarakuwarta. Da ta ji angon ya yi sallama, kuka take sai ɗakin sarakuwarta, sai ta yi wata guda sarakuwarta na renonta. To yanzu ba a firamare ba ta take a firamare school tana da saurayi. Bala yan secondary su yan institution kai taɓa su kawai. Illa ma rahimah su kai taɓa su kawai. Don me irin wannan abu? Kowa ya yi titi. Kaga dole a samu matsala. Tana da shawa, yana da shawa. A kuma muna ta ganin juna, ga ki tsirara, ga ki tsirara. Buguzu, buguzu, buguzu. Ha, wannan dole a samu matsala ba. Dole ne a samu matsala. Allah madaukakin sarki ya sani. To shari'a ba yi ta yi ba daidai ba. Sannan ka lura bincike nasu da kansu sama da shekara 10 suka nuna cewa mata a duniya sun linka maza linki shida. Bincikensu, wani takaitaccen bincike ne ma, sama da shekara 10 suka nuna mata duniya sun linka maza linki nawa? Shida. To kai, in aka ci goya wani mace guda su ya za a yi su? Kai da kake magana yanzu, wallahi ba maka ya tana cikin gidan mata, ba ta da mijin da zai aure ta. Kai da kake cewa yanzu musulunci ya zalunci mata da ya ce namiji na da damar ya yi aure fiye da ɗaya, da mamanka yanzu ba a san wace waina take toya ba. Mahaifiyar mamar ta kama kakarka ba a san waina take toya ba, ba ta da mijin aure. Sama da shekara 10, to yanzu baka sani a mata sun linka mu linki shida. To ya za a yi? Kaga dole namiji ya cafke biyu, wani ya cafke uku, wani ya cafke huɗu, in yana da hali na auren su, na basu abinci da kuma biya musu bukatar su, sai kaga hankali ya yi ya kwanta. Akwai hikima cikin abin, ba haka ne abubuwa suka tafiya ba. Ya za a yi kafinta wanda A zuwa Z bai iya karantawa ba, ya buga tebur, ya buga kujera, kuma ya nuna ga yadda ake abin hawa kanta ana gyangyaɗi, kusoshi za su gyangyaɗe, ka ce eh gaskiya faɗa. Telan da bai iya karatun alifun zuwa ya'un ba, ya nemi ɗiyan ka uku ce yadi 10 kai musu, ka je kasuwa ka so yadi 10, amma Allah da ya sace sammai da kasai ya ce ku halittuna ga yadda za ku yi, ka ce an sha amana. Ai kai ka san mahaukaci kake. Ya kamar da mai talibi ya faɗa cewa hauka ma fanni fanni ce, ba sai mutum ya bi layi zindir yana cikin tarakin da yake mahaukaci ba. Wanda ya yi yadda da kafintan da bai iya A zuwa Z ba, ya ce tebur zama ake ba a fara gani, ya ce yes, amma Allah wanda ya sace wannan duniya ce ga yadda za a yi, ka ce an yi zalunci, to ka haukaci a babu kuma asibitin da za a kai ka warke sai ta malaman Qur'ani a hadisi. Awo. Sakatu ta maka kwari dan akurki na da maka, sai an kai ka malaman Qur'ani da hadisi. Can bisa ka warke. Allah madaukakin sarki ya sani. To za ka ji aka ce da ire-iren wa'annan wasu haitowa suke yi yanzu, wasu na magana wai gado ma da ake cewa namiji na da kashi biyu na ɗaya mace a Najeriya ba, wai a daidaici shi suke nema, abinda ake ba namiji a ba mace zalunci. Haka malam kai ne azzalumi mana. Mu wanda ya yi mu shi ya ce a yi haka ne, kuma wallahi mun yarda. Da cewa ya yi ma a ba mata kashi 10 a ba mu guda, wallahi mun yarda. Sannan ina wa a ba. Da cewa ya a ba mu kashi 12 a ba uwaye mu kashi ɗaya, wallahi mun yarda, Allah ba zalimi ba ne. Kadiba fa, duk suna cikin irin nan misali ɗaya ne ma da ya ba mu. To muna da shida, wai a daidai shi. Kaji ɗaya, sannan muna da ƙarin wannan, wai a saki mata, a rufe mata a gida wai suna kulle, wai zalunci, wai zalunce su? Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna. Allah ya faɗi wannan. Allah ya ce mata ku zauna a gidajen ku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula, kada ku daina fita irin fitan jahiliyan farko. To waye ya sani? Allah. Mu kowa ya sani, ko mutum ba malami ba ne, iyaye da kakanni ka san wani tashi ya sani, mu iyaye da kakannin mu kulli suke yi. Wani abu ne ake ciki yanzu na ƙarshen zamani.
Da jahilci da jahiliya shi ne kaga abin da an wayewa mace ta daina kulli. In mace na kulli ba kawai ce. An gama wani a unguwa ba ta fita sai da lura, kullum tana da gida. Ko ne gangar ba ta ce kana. Wancan kawai ta ce wani ya tsananta mu mace. Shi ya tsananta mata. Ke dai munafika ki ce Allah ya tsananta mu. Kawai a huta, ai ba ku kashe ba shi. Allah ya ce ai wannan. Haka suke faɗa. Ya za a daidaita gado kai ko a ba mace abin da ake ba namiji, ka manta da ai hikima Allah shi ya san abin da yake in kai mahaukaci ne. Yo ai Allah Maɗaukakin sarki da ya halice mu, in akwai abin da ya wuce sanin ya kamata, Allah ya wuce sanin ya kamata. Baka gani ba a gidanku da aka mutu aka baka kaso biyu, aka ba kannan ka ko yannan ka kashi guda. Baka ga gidan miji yanka da ta yau tashi gidanka ta yau ba? Babanku da ya rasu, yanka ko ƙaninka, ba gani ba in suka yau tashi gidan maza su ba aka sake su. Nan suka yi wuri. In ta nemo wurin ka kuɗin ta na can a kawo su. Ko suna nan kana juyawa, amma cikin tukunya wa take ci? Ta. In ma gida take wurin mama ka, a can ake tuko ma mama, to yanzu da ka ta zo, magaji ka ta dawo, sai an kawo kula ne. Cikin nawa? Cikin naka, ina nata? Ina cin aiki. In ta zo da ɗiya kai na, ba su da lafiya kai ne. Ni aka zama kaza kai ne, sai an yi an kare su. Ba ka tunani? Shi kenan su don sun zan butulu ga Allah su kafirai, kai ma sai ka zan butulu. Sannan baka gani ba, ita auren ta ake yi ba ta aure. Ita biya mata sadaki ake yi. Kai ko in ka tashi kake biya. Ita wurin zama ake gina mata ko a ɗau haya ko a ba da aro ya je ya aro ya aje ta. Kai kuma fa, ci da ita ake yi ba ta ci da ba in ba yanzu da aka juye, al'amari ya juye, mazan da suke ma wani sun aura ci shi su zata. Sai ka dace ai wani ya sa shi ya aure da yau wani yaya ci ai ko gida ne ba ba aure ka ake yi, kai ka sani ba kai saka ce kai. Sai dai ka ka ga gida ba a kina ina okay ai na manta ga gida wancan ta gani na ce a shan kulli. Ka ce baya arme baban ce sai ma gida mana in na sai gida dole ma abun gida dole a ce sai na dawo. Ba a kikin mota a tafiya, ni na sai mota. Ba a kikin a tafiya, ni ke sa mata mai dole a jira a roƙan in kai ki a je zan dawo in same ki. In na dawo ba ki nan, to ki nemi inda kika je su kawo ki gida. Ko da zaki zo kuma na bincike. Sai mun haɗu gidan ku kin yi bayani in ji ai kika shi. Ba ka ganin wannan? Cishe ta ake yi ita, an ba ta gado yana can a kai ko wanda aka baka ka auro, kuma ita kai ɗin kana iya aje mata nawa da ɗiya kake cishe su, in tattahi in duk Sokoto ta haifa miji ke ci da su, kuɗin ta ba su ciwon kai sai abin da ta ga dama za ta ɗauko ta. Ai akwai hikima. Ka gani ya za a yi wannan? Ba a yi wannan sai dai ba musulmai a duniya. To yana ciki. A saki mace, kai ko ba a sakin mata su ta yawo kamar maza mana, annan ake yi. A yanzu ba da baƙi da sakin ba akwai na Allah har yau har gobe. Baka ga abin da ake yi ba, ko dabbobi ba su barbaran da ake yi yanzu. Baka ga abin da ake yi ba. Dabbobi ma waɗanda aka jirke a gida da akuya da tunkiya da sauran nage da suke ɗaure a gida. Kaga wani bunsuru yana shigowa gidan wani ya barbara akuya wani. To amma baka ga abin da ake bayar da maza suke barbaran mata masu na aure? Abin da ake yi duk da akwai rawar baka ga an wuce abin da dabbobi ke yi. Da bunsuru ya ga akwai ya ta shiga gida za a ga ya tsaye ta gida. Kai kuma ba yanzu wani har cikin ɗakin matar wani yake shiga saboda wani ya je Kaduna, ya je Abuja, za su kaga shi da wani bin Allah shi. Har cikin ɗakin shi ake zina da matar shi, kuma a tafiya ya yi wanka a bathroom na mijinta, ya ɗauki tawul ta bashi tawul na mijinta ya sha ya sha, fesa turare a dafa mai abinci da komi kuma ya cira ya tafiya shi. Yana kallon ka hankali. To dabbobi ma ba sa wannan. Dabbobi ba su wannan. Allah madaukakin sarki ya tsare. To duka yana ciki. Ba hitan mata a haram ba. A'a, ana fita ne lokacin da fita ya zama lalura. Kuma in za a fita sai a hita yadda shari'a ta ce a fita.
Amma ba kullum mata suna kan titi kamar yadda mu maza muke kan hanya don nema musu abinci ba, ba haka ake yi. Mu a musulunci ba wanda duk ya kada kai da cikin wannan yanayi, za ka ga ƙarshen damben yadda za a kasance, kai za ka saɓe ko kai za a saɓe, za ka ga yadda za a yi. Illa ce ba kama mai da hankali, duk yana cikin abin da suke mana. Ai an toye mata, ya za a ce gaji ana ta kira mutane su saki ɗiyansu mata su je su yi karatu? Ai cin amana ne a kan ɗiya mace, ai ma budurwa aure ba ta da kwalin certificate, ai ma yarinya aure ba ta da digiri, in mijinta ya mutu ya za ta yi? Haba ke ko ya iska, ki yi ma ɗiyata mata in ce aure mijinta zai mutu, ba ke yi mata abin ƙwarai? A'a, ke don kin ki zaman aure ne ma ki hana ta zama aure, ba fata komai sai ɗiyata mijinta zai mutu ya barta, ba wani fata sai ɗiyata mijinta zai kare ya zan talaka, shi ɗaya za ki yi fata? Ba daidai ba ne ba. A to miji ya mutu sai yaya? Dama ai akwai da ko ta can ake cike ta da komai, yanzu ma in ya mutu haka. Sannan zai ba mata gado, tana da ɗiya manya masu ci da ita, to sai ne. Duk wannan abin da ya daɗa ba wani ci gaba ne ba na wallahi abin da suke so mu tsere mu wannan shari'a, mu koma yadda suke, sai abin da ke faruwa wuraren sai faru wurin mu, abin da ma bai faruwa wurin su sai faru wurin mu. Don kaga mu kamar dabbobi muke, su sun ma fi mu tsarin rayuwa. In muka shiga irin abin da suke, mu sai mu tsallake su ma, su suna yi a tsare, mu ko namu sai a riƙa yi dabbance ake. Kadiba ko siyasa da suka turo muna, suna siyasa irin ta ka cokan America party biyu ake, ka party ko na party 60 da wani abu. Tsohuwa sai an nuna mutum da za ta je ba, in ba shi ba ita gane shi. To ba a yi wannan. Eh, za ki fita akwai lalura, eh, tafi. Za ki shige na musulunci duk da tudu da rahi da inda ya tsuke da inda ya buɗe za ki rufe. Ba a wani. Za ki ji a nima zan kai ki, ina da abin hana ka zan kai ki ashi. Kaga iyakan mutunci, mace ɓoye a kai ki a aje mai fiye da a ce in kun kare ki kira ni. Ha, ke akwai gata da ta yi wannan? Da a baki ki tuka mota da kai? Da ba gata da ta yi wannan. A ce yaya? A ce Alhaji ne kawo ni. Ai abin bugun gaba ne, Alhaji na son kike. Kuna nan in a good time ke da Alhaji. Ya aka ce an bai kawai aje. Ce a'a. Ba na ga ke da mota, wani da mota, wace alisa yanke da bayi da mota, mai gida da mota, kuma cikin ababa. Yau da ke ga dama kike zuwa, ke ba ki san ababa. A'a. Kadiba ba. To wannan abin lura ne, ba ana cewa mata ba su fita ba, ba ana cewa mata ba su boko ba su aikin gwamnati, amma akan lalura kuma akan tsari. Ka lura da wannan. Lalura ke sa a yi. In kana so ka gane lura, muna da iyaye malamai na sunna a ƙasar nan da suka yi ta kira akan mata su fita su yi karatu kuma su yi aiki. Ka aje hankalinka sosai. Mutum na farko, Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Saboda abin da ya ga za a yi dominating na. Ka gaya mana, ka taɓa ganin mata a Gumi suna aikin gwamnati? Mata ne, kaga suna aiki. Duk wani malamin da ke kira akan mata su yi karatun boko su yi aiki bayan shi. Followed by Malam Ja'far Mahmud Adam. Da Boko Haram suka yi ta tattakunsa kaza kaza, sai ya yi 90s guda uku, Boko Haram. Ba su bari ma ya kare shi a Maiduguri. Yana farawa sun ka tada rigima. Wallahi da dibara aka yi ta da Malam Ja'far a masallaci, suka ce sai sun kashe shi. Da dibara kore ya ida wannan 90 ne, sauran 90 guda biyu. Suka ce ko an tsere da shi za mu bi shi hakan sai mun kashe shi. Haka suka faɗa, kuma ka ga abin da ya faru. Ka gaya mana wace ma'aikatar matan Malam Ja'far suke aiki, ko da rasu mata ku gane, ina suke aiki? Ba ku gane ba ne, saboda an samu virus a ƙwaƙwalwa. Wace ma'aikata matan Malam Ja'far suke aiki? Amma ya yi 90s uku Boko Haram, mata ne su je su yi karatu, su yi aiki, su yi kaza. Malam, ina matarka tana aiki? Ba. Followed by Albani Zaria. Ana buga misali da wanda suka rasu ne, su sun kare nasu an gani. Kai ba san gama ƙasar ba ne an boko. Ba san gama. Da kallo ne da tsari ne sai karatu da menene da menene ka sani. Digiri uku aka yi shi a kan shi. Ita mutum matan shi, shi ma bai taɓa aikin gwamnati ba. Duk abin da ke takardun shi saboda addini. Ya ce, Allah, duk abin ba da nake yi in ina ne ba in tara ma iyana gado, kar ka bari asara. Duk abin da yake cewa su ga muke da shi.
Saboda mu kwato addini ne, mu kwato al'umma. Ka taɓa ganin mata da suna yi? Amma ka ga ɗaya malam Jafar tana karatu sa. Malama Zainab, matar Rijiyar Lemo, ka ga abin da take wa'azi take ma mata ya wata ka dibe ta shi duk da hannunta da safa. Matar wace ce Rijiyar Lemo? Kuma yana cewa, "Eh, wani mata sun karatu su yaki bibi matar shi." Ɗaya ce cikin mata da ba ka ga take. A cikin matan, niƙabi ko ina, goshinta ko ina, duk da hannunta da safa. Duk da idanun nata da glass. Ta yi tafsiri ta ko ta bar nan ta je Nijar ta je ina. Ba ka hankali. Ko ba ka yi ba ka hankali. Ok. To, abin da ake nufi nan ba abin ake sake ba. Haka. Albani ya kamata shi ba mai aiki. Me ake nufi? Lalura. Na san wasu sun taɓa jin wani kasan na Albani da ya bayar ce wannan karatu da ake cewa mata sun kan lura ba. Na farko, ka san diyar ka mace ta kwan ko matarka tana da ƙoƙarin da take iya karatu. In ba ta ganewa, ka kai ta cikin wurare, kai ba ka sani. Za ta yi tafiyar cosmetics nata ne da fitsararrun lecturerin, ka san saura za ta raba musu kanta don a yi basin nata. Ka ji ɗaya, ya ce na biyu kuma ya zan kai kana da halin da kake ɗaukar nauyin ta ta yi karatu. Don haka maganar wai wani abu ya bata sha'awa na ci ko sha hannu ko a yi mata lift ko kaza ko kaza ba. Na uku, ya zan tana da guzurin tsoron Allah. Ta san addini ta ba sai ta zama malama ba, wajibin ta san akwai tsoron Allah. Ba wai kana nan ko ka bar Najeriya ko ba ta musulmi za ta zauna garau. Ka ji wannan? Na huɗu, ya zan ba ta da matsananciyar sha'awa ta kanan, ma'ana ba ta fitinuwar kowa kuma ita ba za a fitine ta ba. Ka ji ai? Ko ta je ta yi karatu. Sannan in ta dawo, abin da ta je ta karanta da amma muna da ciwuwa, iyayen mata ana yi musu mazakanci. To in ta je ta dawo za ta je wani gefen lafiya, ta tsare irin WCWC inda mata ke zama, ko ta zama principal a wata government girls wanda daga sama har ƙasa duk mata ne. Za ta je ta tsare ta ba a ba da hohon kuma ta ba mata iya mata tarbiyya. Su ga ga principal turanci kamar jemage kuma da niƙabi da safa a hannu da safa a kafa, hijabi ko kamar mala'ika. Za su ga a shi hijabi bai mala'ika ga principal ma da kaza. Amma ya mutane ba su abin da ake. Shi ne abin ta je wuri kaza ta wakilci mata inda ana ci mana tuwo a ƙwarya. Tare da ni tana da waɗannan qualities ba ta da su ba ke su. Shi kenan wasu ma lalura ke sa su bar su ji a wancan tana da kaza, tana da kaza, duk qualities ta cika. A'a, to me ya faru yanzu ta je wani za ka ji ce shi ya shiga ta samu mijin aure ba ne ba. Ya samu ta je karatu, da ta samu miji ce ya shi sai ya ce kai tana yanzu shekara 3 ba ta bari ta kare, ta kare ne. Ni za ta kare? Kana sanar da za ta kare? Eh? Ko 400 level take ta samu miji, kana da ɗan aure da ita da aure kawai. Ka ga aure gane take da karatu. In aka je gida ne ita ta yi. Shi ke nan. To su ne, to mu ko sai mun karantuma mutum ɗiya ce tun firamare na gudu ta kai. Secondary haka, daga ta yi 27 sai 28 da tara 30 ta rufe aji. Wai kuma hakan za ta je ta yi wai digiri wai ta lafiya. A haka zai tura ta ta je wace karatu a nursing school. A haka zai tura ta ta je wai gwadabawa. Ta karance a dai karance ta. Za ta karanta. Me ya amfanin wannan? Kawai tun da ke kare secondary kina iya karantawa, kina iya rubutawa. Duk abubuwan da ake operating na zamani daga secondary ne ake amfani da su. To yanzu ki je a koya miki ɗinkin tela. Kawai. Miji ki hidda da wanda kike so. In biki ba ni da kai na zan ɗibi wanda ne aminta da shi, ina da kuɗi a wannan. Ya tabbata da. A sai na murje cikin samari masu kirki ga addini ga waye. Sai in kira. Eh, har yanzu da Allah ya ce akwai gida unguwa kaza ga makulli shi. Sai ka koya mata ɗinki, ta ai karatu da mutum, a yi mata aure, ka sai mata tela ta fitar hankali, a gyara wurin ɗinki, ka gani duk da mai aiki da digiri sai ta yi rance kuɗi wurin ta. Kamin wata ya biya albashi ta yi rance wurin ta.
Mijin ta ma mai aiki ɗin a state government digiri yana bashi 50,000, sai ya yi rance, sai ta rinka rubuta mai ta sayi mota ya yi balance. Shikenan. Ta iya kitso, ta iya sa lalle, ta iya yankan salati, ta iya kaza, ta iya man shafi, ta iya man wankin kai, ta iya min ga suna abubuwa daban-daban, ta goge da su iya gyaɗa da aya, ta iya kunun zaki, ta iya soɓo. Ka biɗi firiji duk tashin hankali, ƙari har da AC bayan shi, ka aje mata irin rabin dozin kake so, duk a zagaye mata a gida. Ga na karkara, ga na kunun aya, ga na soɓo, ga na jinja, ga na kaza. Ka gani mijinta ma mai digiri sai ya ci bashi da kamin wata. An ƙare, amma ba wayo. Ka je diyar digirin da ƙyar da wani take kaya, kamin ta kare ma da sun kare da matsala. A zo miji ya yi tsaye, kai da kallon ta kasa yanzu wanda ba kowa mace Allah ya mamaci. Allah ya mamaci ba kowa mace. Duk zubin jikinta ya kare, ya zama. Ka kai ta inda ake cewa wai da maza da mata ko guda ne. Wata ma ta da wani yadda take ce kai na ba namiji ba mace, kai kake ya iska ba namiji da mace mana. In ba namiji ba mace ki goya, to Allah ki goya ne mun suka a wannan banki. Na nace magana banza da kike ce wai ba namiji ba mace. Wannan shirme ne na turawan yamma, musulmi ya ɗauka bisa abin da yake yi. To duk yana cikin abin da suke mana don me? Da zarar ɗiyanmu mata da kannanmu da yannanmu da iyayenmu da kakanninmu suna ta wannan fita, an kare da matsala. An kare. Ba ana cewa kowa mazinaci ba ne. Alal aƙalla mace za ta rasa kunya. To da mace ta rasa kunya an samu matsala. Kunya ado ce ga kowa, ya fi girma ga mace. To yana daga cikin babban abin da mace ke samu in tana wannan fita ta tsiraici, tana shiga cikin maza ko ina, za ta rasa kunya. In maza sun cika duk masallacin ga ita mace tana iya tsayi tsakankanin mutum ta surutu, ta diba nan ta diba nan, kuma malami na ce kamar doron na ce. Don me? Ba wani abu, saka take ji, ta saba da wannan. 2 na dare ma ta yi karatu da namiji dozin guda, ita ya mace cikin su. Illa ce. Don haka mu lura, shi abin da ake nufi, kaji abin da suke nufi da mace sakin mata, ana cutar su, an kulle su, ba sa karatu, ba sa aiki, sai abin da kake kawo su, sai kaza, abin da kake kawo su. Haka Allah ya ce. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, sai ce wa bima anfaqu, dama maza ke kawowa. Ya za ku mai da mu irin ku? Namiji ya ciyo mace ta je ta yi fafutuka ta ci da kanta. In mace ta tsufa a Turai sai kaga iya sun ja sun kai wajen aji tsoffi, yaro ya take ya gaba shi da budurwar shi. Haka suke son mu dawo ba. Domin kuwa muna cikin mutunci, ko uba ya rasu kaka sai kaga jika ɗauki abin shi, ya aje abin shi, tana da abinci, tana da abin sha, tana da tufafi, tana da komai. Lafiya da su ko ba ka ga gaskiya ba. Ai da gaskiya ne matan su su fi namu mana. Sai ga mutuwa ba shi wace ta tsufa, baban su ya mutu, ya kai wajen aje tsofaffi ya ce ga ta kawo ajiya. Malam, ai ka ci abin nan kuma ta haife ka ta yi komi, yanzu jin daɗi daga kai sai budurwa ka sai karanka. Ni kuma duk ka zaba yi ka sha ruwa kuma ka sha kuma kai wajen ajiyar sa, sai abin da gwamnati ƙasar mu ta gada mata yi, kana ce kana ba wata karo, kuma addini ba a wannan. To wannan suke so mu koma gare shi. Da an ci gaba muka koma nan, mu da su ba mai dariya wani. Kuma addini musulunci ya zama suna ne a baki. Shi ke nan da al'amarinka ya zama guda da nasu, saboda guda za a tashi haka na bai tafi. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamance ce ya da wasu mutane, to yana tare da su. Allah ba mutum sarki ya tsare. Ku yi haƙuri, abin yawa gare shi, an cuce mu, abin da ya muka cuci kanmu. Mun bayani a gane abin da ake. To kaji, ire-iren wannan musu ake kuzuzuta muna a nan. Ƙari a ce a ba mace dama tana so ta auri mace ƴar uwarta. A'a. A'a. Wai namiji shi ma in yana so a ƙyale shi kai auri mace, auri namiji ɗan uwa ne. Haba. Baka ga kafiri ne ba ɗan uwansu lokacin da Obama na shugaban ƙasa Amerika da ya yi wannan magana ne, kila za ku tuna akwai wani shugaban ƙasar da ba kafiri ba ne. Abin da ba musulmi ba ne, kafiri ne, wai maza su auri maza ya aika ƙasar shi, ya ce to ya ji, amma yana son Obama ya yarda gwada shi, shi ya auri Obama. Obama ya zama matar shi ta farko. Ya bi ta kashi ta ya tattake, ko baka gane ba. Sannan ya yarda a ƙasar shi, sai Obama ya zo. Kafiri ya ba kafiri amsa. Renin wayo ake so mana da wannan, wai ana magana wani ɗan majalisu da sauransu, wasu tattauna su samu a ba da dama a ina. Wani abin kunya wata shekara da wannan ya zo, duk musulmanmu da suke a can sama suka kasa magana, sai da kiristoci suka miƙe suka ce su a addinin su ba daidai ba ne namiji a auri namiji ɗan uwan shi, mace ta auri mace. Waɗanda da muke Zaɓi kowa na so yana jira a kare kawai ci alas. A mace ta aure mace, kai ma ƙasar shi ta ce ba a wannan. Da mace na auren mace, kai da kake wannan magana da ba zai ba iska da babu kai. Eh, da babu kai, da mace auren mace take yi, da babu kai, bare ma ka kawo wannan shi ta. Namiji ya auri uwa ga shi yasa aka same ka kake wannan da ba. Domin yanzu sai ka dace kuma daga nan sai a yi sai ka sake haihuwa ba za mu yi. Shi kenan kan kowa ya hau duk mun wahala mun tsoho muna roƙo ba mu da jikoki masu tallafa ba za mu da wannan. Allah ya tsare mu kuma Allah ya sauka. Malai ya ce wa qawluhu. Da.